Gaskiyar magana, mu dai in za a faɗi maganar gaskiya, PDP a Jigawa ba ƙaramar matsala muke da ita ba. Domin in ka kalli yadda tsarin siyasar ya taho a yanzu, magana ma nema ake ma a shafe jam'iyyar tamu. Kuma waɗannan abubuwa na san rai da ake yi su ne suke haifar mana da matsala. Wadda har kullum mu abin da muke so a ita jam'iyyar nan tamu ta yi shine ai rashin jagoranci, ya zama jagororin nan na jam'iyya ma suna jam'iyyar. In ka ɗauka za ka cewa to mu yanzu kusan kallon da ake mana ma PDP Jigawa ma babu ita. To da Allah ya sa a ce tun farko an yi abin da ya dace, da yanzu wannan mataki na ladama ma a cikin ita kanta jam'iyyar tamu ba ma cikin ta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wato abin da yake tafe da ni shine kusan tun da aka yi zaɓe ba mu shigo mun wasu maganganu ba, duk da cewa ita siyasa in aka riga aka ce an yi zaɓe to ana ɗan yin wani suma. To amma kasancewar yadda siyasar ta sake ɗaukar sabon salo, to ya zama dole mu fito mu gaya wa duniya halin da ake ciki da kuma al'umma akan yanayin da muka tsinci kanmu a ita wannan jam'iyya tamu ta PDP.
To ana ganin kamar ko jam'iyyar taku tun daga matakin ƙasa har matakin jihar ku ta Jigawa an muku suman da ƙila za ku wai daɗe ba ku farfaɗo ba ne ba, shi sa ba ma a ji amanku a baya-baya ba.
Wato alhamdulillah, gaskiya ne jam'iyyar PDP babu wani suma da aka yi mana wadda ba za mu iya farfaɗowa ba. Illa dai ita siyasa har kullum in ana yin ta to ana iya ci gaba da samun nasara ko kuma akasin haka. To wannan ba wani abu bane ba, kasancewar ita jam'iyyar PDP dama a raye take kuma mutane ilau suna santa, suna santa, domin ko ba komai ai an gwada yadda kamun ludayin waɗanda mutane suke ganin sun zaɓa. To amma wannan bai da nasaba da yanayin da muka tsinci kanmu a ita kanta jam'iyyar, wajen yadda waɗansu daga cikin 'yan jam'iyyar suke mata antifati da kuma sabotage. To shi dama yawanci siyasa za ka ga akwai 'yan adawar ciki, akwai kuma 'yan adawar waje wanda suke ganin cewa su in ba su bane ba za su iya ba da dama wani ya zo ya mulkin nan ba. To mu kuma muna ganin cewa ita jam'iyya akwai mu matasa masu tasowa, to muna ganin cewa muna da buƙata a ce an bar jam'iyyar ta motsa, ta fito, ta an ci zaɓe, saboda cin zaɓen jam'iyyar nan nasara ce ga matasa, ga yadda Najeriya nan take cikin wani yanayi. So da muna so a ce muna da mu ƙara mutane ƙwarin gwiwa cewa to jam'iyyar fa tana nan daram dam kuma akwai jagoranci mai kyau. Kasancewar ma an ka kalli jam'iyyar tun da aka kafa ta, za ka ga ba a taɓa jagoranci a matakin ƙasa irin yadda shi wannan yake so ya ɗinke ɓaraka, Ambassador Umar Iliya Damagum yake ƙoƙarin ɗinke ɓaraka a cikin jam'iyyar da kuma jawo waɗansu waɗanda ba ma sa jam'iyyar su shiga cikinta. To za ka ga cewa kasancewar in kai kana son kai gyara kuma a kawo ci gaba, sai ka ga wasu suna so su shatale wannan ci gaban da ake so a kawo. Kuma mu a matsayinmu na matasa waɗanda muke son jam'iyyar nan ta ci zaɓe, ba za mu taɓa lamunta da kuma yarda da irin wannan kamun ludayin da waɗannan mutane suke so su yi ba. To alhamdulillahi, jam'iyya tana iya ƙoƙarinta. To amma abin takaici, za ka ga mutanen da ba ma sa iya cin jihohinsu, ba ma sa iya cin local government ɗinsu ko kuma waɗansu matakai na jam'iyyar, sai ga suna irin yi wa jam'iyyar hawan ƙawara. Duk da cewa za ga ita jam'iyya kaya ne na jama'a, duk yadda ka zo kake kurarin jam'iyya, in har ba za ka iya zuwa ka fito kai kawo mutane ka ci zaɓe ba, ba shi da amfani.
Ana ganin fa kafin wannan kakar zaɓe da aka yi ta wuce har kuka sha ƙasa, ba irin ƙoƙarin da su jagororin ba su yi wurin ganin an ja hankalin talakawa, an tafi da 'yan jam'iyya, an taimaka matasa, an yi wannan jam'iyya ba, amma ake gani kamar su talakawan Najeriya ne ba su zaɓe ku ba kwata-kwata, ba wai magana ce ta wani ƙoƙari ko yunƙuri da ba ku yi ba.
Gaskiyar magana, talakawan Najeriya suna da yaƙini da son su zaɓi jam'iyyar PDP, amma akwai kuma shugabannin waɗanda suke a cikin jam'iyyar PDP ba su da aiki, Sai shatale ta ta kowane fanni. Ai matsalolin da muka samu ba wai matsaloli ne da za a ce ko shugabanni sun yi ba su yi ba. Dama yawanci shi na kan doki za ka ga ai baya ganin kuskurensa, amma wanda yake kallo, in a ce yau kana cikin filin bal baka ganin abin da kai kake na matsayin kuskure, wanda yake waje kullum yana kallon cewa to ba a iya ba ko kuma ba a yi daidai ba. Amma dai su jagororin, akwai waɗanda su a cikin jagororin jam'iyyar a matakan Northwest da matakai na zone zone cewa su ba sa ma son jam'iyyar ta ci gaba ko ta ci zaɓe, saboda ganin ba su ne akan gaba ba. Suka yi ta abubuwa wadda sun manta da cewa shi mulki dole nufi ne na Allah, baya nuna ko ƙanƙantar ka ko wani nakasa. In Allah ya baka, ya zama dole a bi ka, a yi ma a yi wa shugabanni biyayya da ɗa'a. Kasancewar waɗannan mutanen suke ganin su sun yi mulki, to so suke har kullum su dawwama akan jagoranci, kuma wannan ba zai yiwu ba. So da in ka riga kai shugabanci, ya zama dole ka bi sauran waɗanda su ma yau Allah ya ba su wannan nasara, ka bi su a matsayin shugabanni, kai musu biyayya, a samu a ci gaba.
Yanzu kamar a matakin jihar ka, ana gani a ku ne kuka yi wani tsari da iya cewa ba ga wanda ya arewacin Najeriya ba, a tsohon gwamna da ya tashi sauka sai ya ɗauko ɗansa ya sa. Shin baka ga wannan ne babban abin da ya fara kawo muku naƙasin a matakin jiha, balantana a je ga a tarayya ma ba?
Eh, wato gaskiya abin da ya shafi wato matsala a Jigawa wadda shi jagoranmu Dr. Salami CON, gaskiya ba mutane ne suke wa kallon abin a matsayin haka. Ba shi ne ya tsaida Mustapha ba, domin ni na sani cewa na san yadda yanayin jam'iyyar ta zo, dukkanin shugabannin da muke so su tsaya su yi abin da ya dace a cikin jam'iyyar PDP nan duk sun baje, waɗanda kowa yana ganin cewa ba zai rayu ba sai ya bi gwamnati. To wannan abin ya sa shi kuma Mustapha ya zo ya ɗauki ragamar shugabanci da ɗaukar responsibility na jam'iyya. Lokacin da aka yi ta duk wannan abubuwan, gaskiyar magana babu sa hannu na shi jagora. Shi dai abin da ya ne cewa ya yi ko in kula, wadda kuma gaskiya wannan abin ba daidai ba ne. Kasancewarsa na uba, ya kamata ya ɗauki abin da ya kamata a ce ya yi na role ɗinsa. Bai kamata ya bar jam'iyya a hannun shi Mustapha wanda yake kaman shi yana ganin cewa to ya yi handing over ba. So lokaci bai yi ba gaskiya.
Wai magana ake ta ku matasa ne masu cewa a ba ku dama, a ba ku dama a ga kamun ludayin ku. Ba ka gani a su iyayen sun fara zare hannayensu ne domin su ga irin kamun ludayin naku?
Eh, gaskiya wannan magana da ka faɗa, mu matasa ne, kuma ai muna son matasa su zama sun jagoranci. Kaga a baya ai muna so matasan su zama sun yi wani mataki na wani level. Yau kaga lokacin da muke cewa shi Santuraki ya tsaya ya takarar sanata, a ɗauko wanda yake zai zo ya takarar gwamnan nan, ko daga Haɗeja, ko daga Gumel, ko daga Ringim, ko daga Kazaure. Yau da Allah ya sa shi Santuraki a wannan lokacin da muke ba da wannan shawarwarin cewa ya yarda da shawarar mu, da yanzu ya zama sanata. Yanzu gashi yana so ya dawo sanata. So kaga wannan abu ne wanda yake cewa mu matasa ya kamata mu riƙa kallon position ɗin da za mu iya yi a matsayin mu na matasa, kuma su iyaye su riƙa mana shawara ta gaskiya. Idan sun ga inda muke ganin mun gaza ko ba za mu kai ba, ai Mustapha ya cancanta ya zama shugaban ƙasa ma. To amma har kullum ana duba rayuwa da gwagwarmaya da kuma lokaci. So idan har ka zo ka ce bari kai haye ko kai ɗiɗɗige, to akwai matsala. Yanzu gashi ana so a dawo da shi sanatan, shi ya zo ya tafi kujerar sanata, a ba sanatan deputy gwamna, wanda wannan ba daidai ba ne. Mu kullum abin da muke faɗa shine a yi abu na gaskiya. Ba da za mutum yanzu ya zo yana mulki, in ka kalli yadda shi sanatan ya ɗauko aikin ruwan sha da aikin bunƙasa birnin Dutse, ai kaga yana aiki wanda yake na dattijantaka, wacce a baya shawarwarin da muke so cewa a'a, Santuraki, tsaya matsayinka, tsaya da ƙafarka. To yawa gari yawa ya.
Amma ba ka gani kana ƙara fito da wata ɓaraka da take jam'iyyar taku, ta yadda za ka ƙara ba 'yan adawan ku daman su gane ga inda kuke da rauni kuma ga inda kuke da ɗan ƙwari-ƙwari, ba shi sa ƙila wasu ma ke nema kansu mafita tun yanzu ba?
Wato gaskiyar magana, mu dai in za a faɗi maganar gaskiya, PDP a Jigawa ba ƙaramar matsala muke da ita ba. Domin in ka kalli yadda tsarin siyasar ya taho a yanzu, magana ma nema ake ma a shafe jam'iyyar tamu. Kuma waɗannan abubuwa na san rai da ake yi su ne suke haifar mana da matsala. Wadda har kullum mu abin da muke so a ita jam'iyyar nan tamu ta yi shine.
Ai rashin jagoranci ya zama jagororin nan na jam'iyya ma suna jam'iyyar. In ka ɗauka za ka cewa to mu yanzu kusan kallon da ake mana ma PDP Jigawa ma babu ita, tunda yawanci za ka ga in ka kalli Birniwa, shugabannin jam'iyya sun baje, ka kalli Malam Madori, ka kalli abubuwan babu daɗi waɗanda za ka
Wasu na cewa wannan yana da nasaba da irin manyan ayyuka da shi gwamna mai ci yake yi, wanda ya sa dole wanda yake wata jam'iyyar ma sai ya sha'awar ya koma ta.
To ni dai gaskiya ban ga wasu, ba wai magana ce ta maganar manyan ayyuka ko shi gwamna yana yi ko baya yi ba. Maganar da shi ita ce magana ce ta gaskiya, mutane suna kallon cewa ba mu shirya mu ƙwaci gwamnati a hannun jam'iyyar APC ba, kasancewar yadda ake wa 'yan jam'iyya riƙon sakainar kashi da shi kusan wanda ya takara sau biyu ya faɗi, yanzu yana neman gajiyawa. Mutane suna cewa maganganu sun fito yana cewa to shi sai fa lokacin siyasa ya tattare kayansa, ya kulle wayoyinsa, baya ɗaga wayar mutane. Kuma wannan abin muke gudu cewa to yanzu gashi an zo ka yi takara sau biyu ka faɗi, akwai gajiyawa. Shi kuma ɗan adam har kullum yana da buƙatar hutu da sauransu. To da Allah ya sa a ce tun farko an yi abin da ya dace, da yanzu wannan mataki na ladama ma a cikin ita kanta jam'iyyar tamu ba ma cikinta. Shi kuma gwamna, mutane da yawa suna masa kallon cewa to yanzu ya ɗauko tsari da kuma yanayi mai kyau wadda ita kanta jihar za a ciyar da ita gaba wajen kawo wajen mutane suna masa yadda ya ɗauko gyara birnin Dutse da sauran gurare. So wasu kuma suna kallon dalilin wannan ne, amma maganar ɗauko muhimman ayyuka ko ai har yanzu ba za mu sa alƙalama cewa akwai wasu ayyuka da za mu iya fito mu faɗa cewa an yi ba, domin ba a shekara ɗaya ba, wata 8 ne. Kusan za a ga cewa akwai kuɗaɗe na fadama. Har yanzu muna ma shi gwamna mu ga yaya za a yi maganar wannan kuɗaɗe da ya ta rantse-rantse za a yi su, za a dawo da su. To har yanzu ba mu ga abin da shi kwamitin ma ya ba, ballantana mu ce ya yi. So kaga waɗannan abubuwa ne da ba za ka iya yi wa gwamnatin alƙalma cewa an yi kawo ci gaba ko ba a kawo ba. So har yanzu dai muna sa ran mu ga shi gwamnan me ya kamata ya yi, kuma muna zuba masa idanu, muna masa fatan cewa mu ga ya yi abin da ya kamata.
Yanzu ya za ka ƙarfafa wa talakawan jihar Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya cewar wannan jam'iyya taku har yanzu da ƙwarinta, don haka su ma su sa a ransu cewar ƙila nan gaba za su iya samun dama ta fito a cikin manyan jam'iyyun da za su yi zaɓe a 2027?
Alhamdulillahi, ina ƙara jaddadawa cewa ƙarƙashin jagorancin shi Ambasada Umar Iliya Damagum, jam'iyyar PDP tana nan daram-daram, kuma shugabancin nan muna yadda za mu yi mu ga yana iya ƙoƙarinsa cewa yadda zai ɗinke ɓaraka duk wasu maganganu da waɗanda suka zo yanzu. Kamar za a ga cewa ita jam'iyyar tana nan daram-daram, domin mutane suna shauƙi kuma suna son ita wannan jam'iyya tamu ta PDP. Kuma alhamdulillahi, wannan faɗuwa zaɓe ba zai karya mana gwiwa ko mu dawo mu ce ita jam'iyyar mun batta ko mun yi wani abu ba. A'a, muna nan cikin jam'iyya kuma mutane suna son ta. Kuma alhamdulillahi, yanzu yar manuniya ta nuna cewa shi jagoran jam'iyyar kai yadda ya zo ya ƙwato mana kujerun gwamnoni, irin yadda za a ga fafutuka a kan kujerun gwamnonin Filato da kuma nasarorin da muka samu wajen ɗinke ɓaraka ta Rivers, za a ga kusan da nasarori da shi ya taka rawar gani a wajen ƙwato nasarar gwamnan Zamfara, za a ga da irin gwamnonin Delta. Waɗannan nasarori ne da iya yana acting chairman. Wallahi in ka duba za ga cewa tun da jam'iyyar PDP take ba a taɓa samun jagoranci a national wanda yake kamar shi Ambassador Umar Iliya Damagum. To muna alfahari da wannan jagoranci da wannan riko na jam'iyya da kuma 'yan jam'iyya. Muna gaya musu cewa jam'iyyar nan fa tana nan kuma ba gudu babu ja da baya. Wannan dama in ka ɗauka yanzu ka kalli yadda ita jam'iyyar APC ta yi kamun ludayinta, kowa ya gane gidan ubansa, kowa ya san cewa yanzu jikinsa ya ji. To yanzu mutane za su yi abin da ya kamata, za su yi zaɓi jam'iyya, su sake jaddada zaɓen jam'iyyar PDP. Dama ita suka zaɓa, kawai dai yanayi ne na su hukumomin zaɓe da muke zargin su da sauran hukumomi na shari'a, wadda muna fatan za a gyara. Kuma yanzu jama'a za su zo in sun yi zaɓen nan za su kalli yadda jam'iyyarsu su zaɓe ta, kuma su san sun buga yadda aka yi aka mana maguɗi a wannan 2023 da 2020 2009 so that 19, so that wannan yanzu ya zama musu darasi akan cewa za su bi Kwansu da ƙwarƙwata su ci gaba da marawa ita jam'iyyar PDP baya. Da kuma da
Daga ƙarshe, saƙonka ga al'ummar jihar Yobe, lokacin da ya zo ƙarƙarewa.
Saƙona ga al'ummar jihar Jigawa, ina musu fatan alkhairi da kuma cewa mutane ne masu biyayya, masu son jam'iyyar PDP. Wayannan fita da mutane suke yi ba wani abu ba ne, dama ita siyasa ta gaji haka. Saboda haka wannan ba wai matsala bace ba. Mutane su ci gaba da bawa jam'iyyar PDP goyon baya da kuma ba da haɗin kai da kuma marawa shi leader na party da yi masa addu'a, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da sauran manya-manyan shugabanni na jam'iyyar nan. Saboda haka jam'iyya tana nan daram dam, babu gudu babu ja da baya, kuma a ci gaba da yi wa jama'a, yi wa ƙasa addu'a da kuma ita kanta jam'iyyar addu'a. Wannan shine saƙona na ƙarshe.